Shin ka taɓa fita ƙasan waje da zumman yin kasuwanci sai ta kama sai ka canza kuɗaɗen ƙasan da ke hannunka? Idan ko ka taɓa, to kenan wannan ya nuna ka taɓa yin abin da ake kira forex. Forex ba komai bane face foreign exchanges. Da farko, kuɗaɗen ƙasashe a duniya ana canza su ne ba don komai ba sai don a samu riba. Wasu suka ce forex shine hanya mafi sauƙi wurin gudanar da cinikayya a duniya. In ko haka ne, kowa zai iya bada nashi gudunmawar, kamar gidauniyar masana'antu da cibiyoyin taimakon kai da kai da na haɗin gwiwa, kai har ma da gwamnati. Idan ko haka ne, ta yaya za a gudanar da wannan gagarumin tsari? Manufa ta farko shine a sauƙaƙa cinikayya da hada-hadar kasuwanci a duniya ta hanyar da za a juya kuɗaɗen wani ƙasa zuwa kuɗin wani ƙasa. Kamar misalin ƙasar Amurka tana son ta shigo da kaya daga ƙasar Japan, babu yadda za a gudanar da wannan kasuwancin har sai ta juya kuɗin ƙasanta dala zuwa kuɗin ƙasar Japan. Haka kazalika, idan za ka fita ƙasar waje zuwa yawon buɗe ido wata ƙasa, babban matsalar da za ka fuskanta shine gagarumin canji wurin mu'amala da kuɗin ƙasa. Don ko idan ana yawan gudanar da kasuwancin duniya da kuɗin wannan ƙasa, dole ko kuɗin wannan ƙasa ya yanke a hannun jama'a a cikin kasuwa. Da zaran ko kuɗin wannan ƙasa ya yanke a hannun jama'a, shi ko kaya aka ci gaba da buƙatarsa da yawa a cikin kasuwa, dole ko kuɗin wannan ƙasa zai ƙara daraja a hannun jama'a da kuma idon duniya. Shi ko kuɗaɗen ƙasashe, idan za a canza shi daga wani ƙasa zuwa na ƙasa, za a canza su bisa kan farashi. Wannan ko shi ake kira exchange rate, kuma hakan ya danganta da buƙatarsa cikin kasuwa. Idan kamfanoni suna buƙatar canza Japanese yen zuwa dala, farashin dala zai ƙaurin zabi a cikin kasuwa, haka kazalika farashin canji ma zai ƙaru. Tunda ko mutane suka fahimci akwai riba babba, dole ko mutane za su yawaita a cikin sana'ar canji ta hanyar siyar kuɗaɗen ƙasashe kamar dala, su jira kuma ta tashi domin a sami riba, ta hanyar siyan kuɗaɗen ƙasashe lokacin da suka karye, bayan kuɗin ya tashi a cikin kasuwa sai su siyar. Idan ko suna buƙatar kasuwanci su ta ɗore kuma ta ci gaba, dole za su buƙaci al'umma don su koya musu yadda za su gudanar da kasuwancin trading. Hakan yasa za ka iya kasuwancin forex ko ina kake a duniya. A buɗe yake daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a. Cryptocurrency kuma sati da Lahadi. Za ka iya gudanar da kasuwancinka a koda yaushe kuma ka samu riba. Sai dai kamar kowane kasuwanci, ita ma forex tana tattare da abin da ake kira risk, don ya danganta da inda kake. Abubuwa da yawa ke janyo haka, kamar tattalin arzikin ƙasashe, siyasa da harƙalloli na kasuwanci ke iya shafar cinikayya da hada-hadar kasuwancin forex. Yana da kyau kafin ka fara jefa kanka cikin sana'ar forex ka fara samun ilimi kuma ka san irin kasadar da ka ɗauka tare da neman shawara wurin masana sana'ar forex. Ka iya trading abin da ka sani kuma kake da ilimi a kansa, kuma ka kasance kullum kana cikin kasuwa, kana sanin halin da kasuwa take, kana sanin yadda za ka siya da yadda za ka siyar da kuma yadda labarin kasuwa yake. A taƙaice dai, forex yana buƙatar ilimi, basira, fasaha da kuma analysis da kuma sanin yadda kasuwa yake. Kar ka bi abin da duniya ko mutane za su zuga ka kai a baka signals ɗin ƙarya a cikin kasuwa. A yanzu ku bi mu sannu a hankali, za mu nuna muku yadda ake trading, za mu nuna muku yadda za mu raina asusunmu daga ƙarami ya koma babba ba tare da mun ɓata dukiyarmu ba ko kuma mun ja ma wasu asara.